Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, Rarara da Aisha Humaira fa za su kai ni kotu fa, za su kai ni kotu. Jama'a, haba, haba, bana ba fa Adamu nake ba, ba Abdullahi ba fa, ba Ado ba, ba Dauda ba, bana kan uba. Jama'a, wai ba ku san waye Kanuri ba ko? I repeat, ba ku san waye Kanuri ba ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, muddin ina kan gaskiyata, muddin ban saba wa addinin Musulunci ba, wata shari'a ta duniya, dan Allah dan Annabi, idan aka je ayi gunduwa gunduwa da ni, a zuba ni a buhu, ayi mun irin abin da ake wa yan kidnapping da yan Boko Haram. Dan Allah dan Annabi, haba, me haka? Wato jama'a, wayannan karnukan mutum uku, kun ga mutane uku, mutane uku ne ba za su kaunace ni ba, ni na sani. Na farko, karnukan su Aisha Humaira da Rarara, ɗaya. Na biyu, ‘yan daudu, tabbas. Na uku, karuwai ‘yan kwalta. Saboda me? Saboda ina fitowa ina faɗa musu gaskiya, wannan abu ya saba wa addini, wannan ba daidai bane, wannan abin ƴaƴanmu idan suka tashi za su yi kwaikwayo da wannan, ba daidai bane. Wannan shine, wannan ita ce faɗakarwa, faɗakarwa shine. A yawa Jabir Kaura, me haka Jabir Kaura? Haba, level ɗinka da wannan yaron Garba ɗaya ne? Kai ɗan daudu ne? Ka ji muryar ka fa da muryarsa, da muryar shi da muryar ka ɗaya. Haba da Allah, dan Allah dan Annabi, kar ka sake biye mar. Dan Allah, yanzu tun da wannan abu ya faru, ka taba ka ga na tankawa wani kare? Irin wannan karnukan, yaushe zaka tsaya kana biye musu? Sama za ka yi, sama, gaba ake yi ai. Me haka? A jama'a, ana ta tagging ɗina wai Aisha Humaira ta yi rubutu, ta yi rubutu mai tsawo again, gashi nan na saka. Wannan rubutu ta yi maganganu a ciki. Kun san duk wanda ba zai girmama na gaba da shi ba, wallahi yana ruwa. Kuma ina respecting na gaba da ni, na gaba da ni daga kan mahaifina, iyayen gidana na siyasa, irin masu gidana dai, su Ali Nuhu, su waye. Tabbas ku yi haƙuri, amma kar ku ce na bijire muku don kun ga wannan bidiyo. Ba haka bane. So da ke na nuna musu cewa ni fa namiji ne, ba dan daudu bane ni, ba ci na ake yi ba, ni namiji ne, jarumi ne wallahi. Ko mutuwa na yi, wallahi na san wallahi ni jarumi ne. So ku yi haƙuri iyayen gidana da iyayena, har babana mahaifina, kai haƙuri baba, dole zan yi bidiyo. Kun riga da farko kun mun magana. To amma Aisha Humaira ta sake rubutu. Daga cikin rubutun da take yi, har tana cewa za ta ɗau mataki. Ta ina za ki ɗau mataki? Okay, ke kika turo su yaran nan suna mun barazana za su kashe ni? Wallahi ban ga wani namiji da zai facing ɗina ya ci nasara a kaina ba. Allah, sai dai su zo su mun taron dangi shi ma ta baya, amma ta gaba wallahi baki isa ba. Wallahi ki ci gaba da turo su. A cikin bayanin da kika yi, bayan kin ce za ki ɗau mataki a kaina, tunda baki ce za ki ɗau mataki a kaina ta fuskar doka ba, to ko ta wace ɓangare kenan za ki iya turawa a zo gidana a yanka ni ko? To Allah ya fi ki. Sannan kuma a cikin bayanin kin ce wai haƙurin da na bayar, ai ban ce ban kira sunanki ko sunan Rarara ba. Ke Aisha Humaira, lokacin da muke abota da Rarara, ina tunanin wando ba kya sawa. Ki tambaye shi lokacin da muke training da shi a Barcelona na 'yan lamba nan Shoprite, kafin a gina Shoprite, wajen filin bal ne. Daga gurin na ɗauki Rarara muka je gidan malamai. A gidan malamai, celebrities, mu muke yin bal a gurin, da Naziru Sarkin Waka, da Ali Jita, da Nazifi Asnanic, da Umar Kanu, tsohon mijin Fatima Ahmed, da Sunaba, su Sadiq Sani Sadiq, su ga sunan dai celebrities mu, su Adamu Hassan na Gudu, duka anan muke ball. Na ɗauki Rarara na kai shi. Rarara idan ɗan halak ne ba zai manta da waye ba na ba. Amma ku ajiye wannan a gefe, yanzu magana ake ta gaskiya da gaskiya. Ni duk abin da nake yi, addini na nake kallo. Ku kuma jama'a, na fuskanci kuna duba Najeriyanci, ni kuma wallahi addini na nake kallo wallahi. Dan duk abin da na faɗa a fuskar addini na, wallahi ba daidai bane. Babu inda addinin Musulunci ya bada dama wani namiji wanda ba muharramin ka ba, matar aure su gaisa da namiji da matar aure, wanda Ba hurumin shi, ba matarsa bace su gaisa, babu. Sannan babu inda addinin Musulunci ya halalta cewa mace ta dinga shiga cikin maza dubbai, ba daidai bane. Amma in su mai wushirya ne suka yi abu, za a je a kama su, ko a ce sun yi rashin da'a, sun taba mace, sun yi kaza. Ba shine bidiyon da na yi akai ba, yanzu ake ta hayya hayya akai. Dan Allah dan Annabi, idan aka fasa gunduwa gunduwa da ni yanzu, gashi nan ai magana nake yi ai. Da Allah, nutsuwa ce a jikina ko kuma tashin hankali? Duk da dai barazanan da jiya na fuskanta, an zo a fasa falon gidana, gashi nan alamu an yi an yi a fasa falon gidana an kasa. Na rasa ta ina suka haure. So yanzu ana nema na, ana threatening ɗina, ana neman rayuwata ko. To shikenan, masoyana, yanzu ne nake buƙatar ƙauna a gurinku. Duk wanda mutum ne na Allah, mai tsoron Allah, wanda ya san cewa abubuwan da nake faɗa a social media ina faɗan gaskiya, ina faɗakarwa, ina magana ne don mu gyara saboda gobe mu lahiran mu. To yanzu ne za ku nuna min soyayya. Ba wai kuma ina magiya bane ba, a'a, kuma ɗin ya zama muku shaida ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sannan kuma jama'a, kun ga wannan abin da yake faruwa, ba san mace suke buƙata wai kotu ba, har suna ɗauko magana suna ƙoƙarin haɗawa da wai na ci zarafin shugaban ƙasa ba. Kai jama'a, eh to, ba wani abu. Wuta da Kanuri, wubu Kanuri, sun yi bana bani Kanuri, mamai Kanuri shuwa. Wallahi tallahi ala rogiya ndumaro ringi. Wallahi, wallahi ala rogiya, wallahi ndumaro ringi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.